Za a ajiye layin dogo wanda zai fito daga ƙasar Algeria ya zo na Agadas, a yi Port Sec na Agadas. Kuma a harkar kwalta, ya ce akwai kwalta wadda za a yi autoroute double voie kenan. Wadda
Masu tambayar dalilin da ya sanya ba mu ɗora sababbin bidiyo a cikin wannan tasha, to maganar gaskiya mun koma aiki a sabuwar tashar mu domin wani gyare-gyare da muke gudanarwa a wannan tashar. Za mu ci gaba da ɗora rahotannai da abubuwan da suka shafi ƙasar mu Nijar a sabuwar tashar mu har zuwa lokacin da za mu kawo ƙarshen gyaran da muke yi. Saboda haka za ku iya ziyartar tashar tamu mai suna Zandar TV Bentcat mai adadin mabiya 1000 da wasu 'yan kai domin ku je ku ba mu idan ku abinci akan abin da ya shafi ƙasar mu.
Ministan sufuri da gine-gine ya huɗu ya yi bayani mai kyau, ya ba da kamar wasu albishir na ayyuka da ake niyyar a yi, musamman ma abin da ya shahi harkar hanyoyinmu. Kowa ya san da cewa Nijar ba mu da hanyoyi da yawa. Nijar kuma ƙasa ce wadda komi sai an kawo, komi a sufuri ake kawowa. To a jiya ya hudo ya yi bayani, ya ce ana so a yi shirin ajiye layin dogo wanda zai taso daga ƙasar Nijeriya ya zo nan Maraɗi, a samu a yi Port Sec na Maraɗi. Za a ajiye layin dogo wanda zai fito daga ƙasar Algeria ya zo nan Agadas, a yi Port Sec na Agadas. Kuma a harkar kwalta, ya ce akwai kwalta wadda za a yi autoroute double voie kenan, wadda za ta fito daga Yamai ta zo garin Duci, kuma da kwalta sabuwa wadda suke so su sake daga Maraɗi ta zo nan. Kuma banda wannan, ya yi bayani bisan abin da ya shayi harkar sufuri na jirgin sama. Gaskiya niyya ce wadda ya kamata a mata kyakkyawan zato, kuma wadda ya kamata a ce 'yan ƙasa su tashi su yi addu'a Allah ya tilasta wannan abin da ya niyya za a yi, a yi shi a ƙasar Nijar. An dai hal aka samu aka aiwatar da wannan aikin, ni na tabbatar maka da cewa insha Allah ƙasarmu za ta shiga layin ƙasashe wanda suka fara ci gaba. Tunda ƙasar da za ka tahi ka yi awa 12 cikin mota don ka je daga wani guri zuwa wani guri, gaskiya babu harkar ci gaba. Amma an Allah ya sa aka yi wannan proje-proje wanda ya haɗi, Allah ya sa aka samu aka aiwatar da su, to za ka gani lokacin tahiyar ya rage, kuma abubuwan da za su iya shigowa ƙasar nan a ɗan lokaci kaɗan da yawa ne, kuma zai iya ba da dama abubuwa da yawa su ika zo ma mabukata da ragi. Kuma mu dama wannan shine muke buƙata. Wannan abun yana iya ba 'yan Nijar gaba, tunda akwai lokacin da aka yi musu waƙe, aka yi ta tallata za a jirgin ƙasa za ya zo kuwa Nijar. Jirgin ƙasa har yanzu ya ƙi zauwa Nijar. Aka zo ma aka a cuci ƙasar Nijar, aka zo aka ɗora ƙarahuna na banza, wanda ma ƙarahunan kowa ya san da cewa tsaihin ƙarahuna ne. To wannan 'yan siyasa ne suka yi wannan magana, kuma 'yan siyasa ne suka yi wannan aika-aika. Kuma a jiya ma maganar minister ya yi bayanin wannan aikin, sun ce yanzu suna nan suna gani ya ne za a yi a zo a yi sulhu bisan wannan zancen karahunan da aka zuba. Me mu muna kyautata zaton kuma muna tsammani waɗannan sojinan ba sa bi ba wannan lalan aiki, kuma za su yi la'akari da yadda aka cuci Nijar, ba sa yarda ba su yi yadda za a yi a ƙara cutar Nijar. Muna tsammani duka abin da ya hudi za a tsaya a cikin tsanaki a gani wanne ne Nijar take iya yi, wanne ne masu hannu da shuni a munnan Nijar suke iya kamawa. Wannan duka abubuwan da ya hudi a yi shi. Yau an ka ɗauka tahiya ce muke yi, tahiya ta gungu gungu na ƙasashe uku wanda sun haɗa ƙarhi da ƙarhi don su huddo kansu daga cikin ruwa inda masu mulkin mallaka suke so su tankwashe su. To wannan duka projet an ka ɗauka, projet wanda zai taso na hanyoyi, wanda zai taso daga Waga ya zo Yamai ko daga Bamako ya zo Yamai, projet ne wanda za a yi na haɗaka na ƙasashen wannan guda uku. Kuma mu mun san da cewa in Allah ya yarda waɗannan mutanen sun tsaya tsayin daka don saboda he sun huddo ƙasashen wannan namu daga cikin halin kakanika. Abin da za mu iya cewa ya kamata a yi taka tsantsan kal mu faɗa cikin ramin da muka faɗa wanda Isu ya kai muka faɗa, kuma a roƙi Allah, Allah ya sa wannan abun da ya hudi a aiwatar da shi, don saboda aiwatar da shi shine zai sa ƙasarmu ta ci gaba. An aka tsaya aka tsara, Nijar muna da arzikan da zai sa mu yi aikin wannan fiye da wannan ma. Sai dai mu raka su da addu'a, Allah ya sa abubuwan duka da ya hudi Allah ya sa a aiwatar da shi don saboda rayuwar al'ummar Nijar ta bunƙasa.